Buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga matar talaka. Idan aka ce talaka, ana nufin wanda shi ba mai kuɗi ba kuma shi ba mai mulki ba. To ki sani ya ke matar talaka, a yanzu ana cikin wani hali na matsin rayuwa wanda ba sai an ja wani dogon bayani ba don zayyana irin ƙalubalen da ake kai a yanzu na wannan rayuwa. Kai hatta dabba ta fahimci yanzu ba irin da ba ne, ballantana ƙananan yara su kansu sun fahimci halin da ake ciki. To ina so na ja hankalinki ya ke matar ɗan uwana talaka. Ya kamata ki tsaya tsam, ki zurfafa tunani, ki buɗe ƙwaƙwalwarki, ki saurari abin da zan zayyana sannan ki yi nazari a kan wannan rayuwar. Ki lissafi, ki auna, sai ki fitar da sakamako. Amma kafin nan zan tunatar da ke matsayin mijinki gare ki da nauyin da aka ɗora masa kafin nan mu dawo kuma kanki. Ina so ki tuna cewa mijinki tun daga lokacin da aka ɗaura miki aure da shi a matsayin mijinki, duk wani ɗawainiya na rayuwarki ya koma kan shi. Lafiyarki, ci da sha, tufafi, mutuncinki, kare miki martabarki da kawar miki da sha'awarki, duka wannan wajibinsa ne. Ya ɗauke wa iyayenki duk wata ɗawainiya taki ta koma kansa. Idan yau baki da lafiya, hankalinsa ba zai kwanta ba sai kin samu lafiya. Idan kina jin yunwa, dole ya baki abinci. Idan wani ya ƙoƙarin taɓa mutuncinki, sai inda ƙarfinsa ya ƙare. Ya siyo miki abu kaza, ya kawo miki abu kaza, duk don ki yi farin ciki. Duk wata buƙata taki da kin faɗa zai yi miki iyakar iyawarsa. Ba ya son damuwarki. Ke duk wata matsala idan ta tunkare ki, shi ne mai tare ta, ko da shi zai cutu. Iya sanyi haka zai fito ko zafi, don ya je ya nemo ya kawo miki, domin kare duk wata matsala taki. Sau da yawa miji yana tunkarar kasada da rayuwarsa da shiga haɗari don ganin kin yi rayuwa mai inganci, ko da kuwa shi zai cutu. Kullum tunaninsa ya zai yi ya inganta rayuwarki. Kullum tunaninsa ya zai yi ya saka ki a muhalli wanda ya fi wanda kike ciki a yanzu. Kullum tunaninsa ya zai yi ki ci abinci mafi kyau daga cikin abincin da mutane suke ci. Kullum tunaninsa ya zai yi ki saka tufafi mafi tsada. Kullum tunaninsa ya zai yi ke ma ki zamo cikin sahun wadatattun mutane. Kullum burinsa ya za a yi ku huta a rayuwa, ku ci abin da kuke so, ku je inda kuke so, ku yi rayuwa a inda kuke so. To wannan shi ne tunanin duk wani ɗa namiji ga iyalinsa, ko ya fito ya faɗa ko bai faɗa ba. To ga wasu tambayoyi ina so don Allah ki amsa. Yanzu wanda yake da wannan tunanin a kanki, shin ya dace idan ya baki umarni ki ƙi bin umarninsa? Shin ya dace idan ya hana ki ki ƙi hannuwa? Shin ya dace ki yi gaba da shi a kan son zuciyarki? Shin ya dace ki zage shi a bayan idonsa don ya miki wani laifi? Shin ya dace ki ɗaga masa murya kina ja-in ja da shi? Shin ya dace ki ƙaurace masa a shimfiɗa? Shin ya dace ki wulaƙanta iyayensa da ‘yan uwansa? Shin ya dace ki ci amanarsa? Shin wannan shi ne kike ganinsa a matsayin azzalumi? Shin wannan shi ne mara adalci a gurinki? Shin wannan shi ne abokin gabarki? Shin wannan shi ne maci amana a gare ki? Shin wannan shi ne munafiki a gurinki? Shin wannan bai cancanta ki yi masa dukkanin wata biyayya ba? Shin bai cancanta a taimake shi ta kowane hali ba? Tabbas a wannan lokacin idan mace ba ta yaba wa mijinta ba, bai kamata ta kushe masa ba. Duba da yadda mazaje suke matuƙar fafutuka da ƙoƙari wajen kawo wa iyalansu abin da za su ci da abin da za su yi shauran uzururruka na rayuwa. Wasunsu daga ciki suna samu da ƙyar, Wasu kuma ba sa iya samu yadda suke samu a da. To ya kamata ki yi nazari, ki gane halin da ake ciki, ko kuma ki masa adalci. Shin da yana yi lokacin da ake zaune lafiya lafiya, ƙasa ba ta rikice ba? Sai yanzu ya kasa? Me yasa yanzu ba za ki masa adalci ba? Lalle mata ku sani duk damuwar da za ku shiga ta gida, to mijinku ya fi ku jin wannan damuwar. Shawarata shi ne lallai idan kina da matsala tsakaninki da mijinki, ki ƙoƙari ki gyara ta. Ku gyara tsakaninku da mazajenku idan har kun san kuna da matsala da su. Hakika maza a wannan lokaci suna cikin wani yanayi, suna cikin damuwa, kuma duk ba a kan wani ba ne, a kanku. Ya za a yi abubuwan da suke muku da su ci gaba da ɗorewa? Ya za a yi su faranta muku? Amma galibi wasu da yawa daga cikinku ba kwa musu adalci. Kuna kallon su a matsayin waɗanda suke cutar da ku. Kuna kallon su a matsayin waɗanda suka gaza biya muku buƙatunku na rayuwa, wanda kuma su a tunaninsu ba haka ba ne. Su suka san irin raɗaɗin da suke ji a cikin zuciyoyinsu. Hakika duk matar da ta kasance tana tayarwa da mijinta hankali a kan wasu abubuwa na rayuwa a wannan zamani, to tabbas ta cika mara adalci. Domin a baya kafin hakan, ai yana mata, me yasa sai lokacin da aka shiga wani yanayi sannan za ta kasance mai ƙalubalantarsa a kan haka? Na san wasu za su yi tunanin cewar akwai matan da wai suke da irin wannan tunani, to tabbas akwai. Wallahi mataye a ƙauye da wasu ma namu mafiya yawa na cikin gari suna da irin wannan gurɓataccen tunanin. Muna zaune da mutane da yawa, muna samun labarai, sannan kuma muna ganin wasu abubuwa a zahiri, muna kuma ji da kunnuwanmu yadda abubuwa suke. Shi ya sa na yi ƙoƙarin kawo muku wannan. Ina fatan hakan zai sa ku tsaya ku yi tunani, ku gyara. Duk matar da ta kasance tana ƙuntata wa mijinta, matuƙar ta mutu a kan haka, wallahi ta zama sori. Kar ta taɓa tunanin za ta samu sassauci gurin Ubangiji. Ko kun san da yawa akwai mazajen da wallahi da matayensu za su mutu, wallahi sai sun yi farin ciki, nunawa ne dai a fuska ba za su yi ba, saboda sun rasa yadda za su yi da su. Ba ƙaramin ƙuntata musu suke ba, ba ƙaramin azabtar da su suke yi ba, ba ƙaramin ƙuntatawa rayuwarsu suke yi ba. Na san wasu suna mamaki wai akwai irin waɗannan abubuwan suna gudana a cikin al'umma? To akwai fiye da haka. In dai har kuna bibiyan mu za ku ji wasu abubuwa da za mu fara kawowa kwanan nan. Irin kyasa-kyasai da suke faruwa waɗanda za su ɗaure maka kai. Sunana Aminu Zakariya, ku daure ku danna mana alamun subscribe a wannan channel tamu. Na gode, sai mun sake haɗuwa a bidiyo na gaba.